Insha Allahu ga wani sirri, a sirrin jalabi ne na samun kuɗi. Wannan sirri ne na samun dukiya mai yawa kuma mai albarka insha Allahu. Kuma sirri ne na sirrin Suratul Ali Imrana. Sirrin Suratul Ali Imrana. To insha Allahu za mu yi bayani lallai wannan ‘yan uwa a riƙe wannan sirrin kamar yadda muke ƙara jaddada muku akan irin waɗannan sirrika jalabin da muke fitarwa musamman a wannan lokaci. To in Allah yarda, in dai mutum yana cikin damuwa ko wani hali, in Allah yarda in dai ka yi, sai dai baka yi shi yanda muka yi bayani ba. Amma in dai ka yi shi yanda muka yi bayani, alfarma Annabi da Alƙur'ani, sai ka ga buɗi. Lallai kuma a riƙe wannan sirri da kyau. A yanda ake yin wannan sirri, sirrin Suratul Ali Imrana, da farko za a karanta, ko mu ce da farko za a zana shi wannan hatimi, a samo yashi na kogi mai tsarki. Idan aka samo yashin kogi mai tsarki, to insha Allahu sai a zo a zana wannan hatimi kamar yadda yake. A tsakiyar hatimin ka rubuta dukkanin wata buƙatarka, ko menene. A'a, in ya zamana kowace irin buƙata, kuɗi kake so, gida kake so, mota kake so, jari kake so, a'a wani aiki kake nema, ko menene ka rubuta shi a tsakiya. Insha Allahu bayan ka rubuta wannan buƙatar taka a tsakiya, sai a zo sai a rubuta, sai a zo sai a yi mufta, a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura, a yi muftahul amal. Bayan an yi muftahul amal sai a zo a kama karanta ita wannan sura, Suratul Ali Imrana, ana karanta ta ƙafa ɗaya insha Allahu. Amma idan ka zo daidai gurin da ake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma tan innaka antal wahhab, to idan ka zo daidai nan za ka maimaita wannan ayar kamar yadda kuka ji rabbana la tuzigh qulubana ɗin nan, to za ka maimaita ta sau 70,000, sau 7,000 ake maimaita wannan rabbana ɗin. Ana maimaita ta sau 7,000. To insha Allahu sai ka faɗi buƙatar ka. Idan sai ka faɗi buƙatar ka, sai ka ɗora. Insha Allahu za ka yi wannan aikin tsawon kwana 7 a jere akan kowace irin buƙata. Daga nan in ka gama, ka yi samu ka yi wata, ka samu ka ɗan samu wani abu mai kauri ko mai ɗan gwaɓi-gwaɓi haka, kai sadaka da shi a duk inda kake, ka samu ka ba mabuƙata wannan abun. To in Allah ya yarda kawai ka zura wa sarauta Allah ido ko akan wanne irin al'amari ne, kawai ka bar wa Allah lamarin. Insha Allahu in Allah ya yarda za ka ga buɗi ta inda kake tunani da ta inda baka tunani. Alfarma Annabi da Alƙur'ani. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 090 33 39 19 34 ko kuma wannan number waya.